Akwai wani babban jami'in ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da yake mazaunin ƙasar Amurka. Rahoto ya fito daga wata majiya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ƙoƙari wajen maye gurbin kocin su Liam Rosenior da mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Enrique, domin babu tabbaci daga rikice-rikicen cikin gida da ƙalubalen da ƙungiyar ke fuskanta na rashin kyakkyawar tafiya a wannan kakar, za su bar shi mai horaswan ya juya zuwa sabuwar kaka. Zuwa ƙarshen wannan kakar ba mamaki su nemi sanya hannun kwantiragin shi mai horaswa Luis Enrique. To amma bari ku ji wani abu. Da sanin cewa har yanzu Luis Enrique ya ƙi amincewa da sabuwar yarjejeniya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ma'ana dai zuwa wannan ƙarshen kaka yarjejeniyar PSG da Luis Enrique za ta ƙare. Yayin da wasu suke alakanta sa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan har ya kasance an samu canjin Hansi Flick bayan kammala zaɓen shugaban ƙungiya, idan ya tabbata ko ba shine sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙungiyar ba. Kamar yadda rahotanni suke cewa shi Hansi Flick ka iya barin ƙungiyar idan har ya kasance Joan Laporta ba shi ya ci zaɓen ba. Wasu sai su alakanta Luis Enrique da dawowa Barcelona. Daga wani ɓangaren kuma, idan muka tsaya ma muka duba, rahotanni mabambanta suna alakanta shi mai horaswa Luis Enrique da ƙungiyoyi na gasar cin kofin Premier. To kun ga kenan ba mamaki a wannan lokacin ita Chelsea ka iya samun damar sauya mai horaswa nasu, su miƙa damar zuwa Luis Enrique. Ga fafatawa da za su a sati mai zuwa a gasar UEFA Champions League, haɗuwa ta biyu a zagaye na 16. Zagaye na farko dai mun ga abin da ya faru. Da ƙwallo 5-2 aka doke ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Da mummunar rawar da ya kasance sun taka daga ɓangaren mintunan ƙarshe da wasa ya canja, mai tsaron gida ana ganin yayi kuskure. Zuwa wannan lokacin su PSG ma daga can Ligue 1 an ƙara ɗage musu wasan su na tsakiyar sati ko na ƙarshen mako domin cewa ƙungiyar ta samu hutu na tazarar kwanaki masu yawa kafin fafata a wasa na biyu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea. Yayin da a gasar cin kofin Premier, Chelsea baya bayan nan ta sake fafata da Newcastle a wasannin ƙarshen mako, ta yi rashin nasara, abin babu daɗi. Hakan ne ya sa ma al'amura suka sake rikicewa da rincaɓewa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ga mai horaswa Liam Rosenior. To amma wasu na ganin rashin samun hutun da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Ingila da suke yi, yawan wasanni da ƙalubalen gasar ya sa ba sa iya yin wani abin ku zo mu gani a gasar UEFA Champions League. Sai dai wasu sun ce a'a, wannan ba dalili bane ba. Su taka rawa mai kyau, wasannin ma nawa suke yi a gasar cin kofin La Liga, ana fafata a mabambantan lokuta, amma ba a samun wannan akan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Spaniya. To amma dai makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea a wannan kakar zai zama abin kallo, domin babban burinsu shine su ƙare a 'yan hudun farko su dawo UEFA Champions League a sabuwar kakar da za a shiga. Akwai ƙalubale yanzu a gasar cin kofin Premier. Ƙalubalen shine manyan ƙungiyoyi yanzu suna huɓɓasa, duk da cewa Liverpool na samun tuntuɓe, amma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke neman wannan gurbi zuwa gasar kofin zakarun nahiyar Turai wata kakar. Ga Manchester United ɗin da kakannin baya ta ɗan sha fama da kace nace rashin ƙoƙari, ƙarewa a na sha 'yan ƙasan wanda ba su doka European competition ba, a wannan lokacin suna gurbi na uku. Aston Villa Unai Emery ya dage wa Newcastle su ma suna da wannan burin. To amma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da ya kasance suna 'yan hudun farko zuwa biyar shida su ne suke da wannan mafarkin na tuwa European Champions League. To amma babban abin kallo akan ƙungiyar shine makomarsu su ƙare a 'yan hudun farko a gasar cin kofin Premier domin tuwa UEFA Champions League. Ko da ya kasance za a samu canjin mai horaswa, to hakan ya zo musu da sauƙi su samu kwantiragin sabon mai horaswan da suke da niyya, domin ba kowane mai horaswa bane ba ke da ya sanya hannu akan kwantiragi ga ƙungiyar da ya kasance ba ta doka European competition ba. To wannan shine babban kalubalen kawo yanzu. Ya makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea a wasa na biyu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG? Ko Chelsea za ta iya remontada dawa cikin wasa da kwalakwalai uku ya kasance ta bada hudun da ta bata nasara? A Stamford Bridge za a doka wasa na biyu. Ya makomar Chelsea a gasar cin kofin Premier wajen karewa a yan hudun farko? Ya makomar mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Rosenior? Ya makomar mabambantan 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea? Ya makomar Luis Enrique a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG? Ma ɗauki a comment section.